Saboda Kur'ani mai girma ya riga ya muna bayani yadda yanayi na Allahn gaskiya yake subhanahu wata'ala. To Alkur'ani shine abin da dole duniya take buƙata. Alkur'ani ya yi magana akan sallah. To da Turanci mutane sukan fassara sallah a matsayin addu'a. Addu'a ma'anansa a dictionary yana nufin ka keɓanta domin neman taimako. To ni a fahimta ta cewa sallah shine addu'a ba shine daidai da ya dace da fassaran ba. Idan kai la'akari da kalmar Larabci sala, to addu'a da muke yi bayan sallah to shi ya kamata a kira shi da prayer. To ita sallah sama take can akan addu'a. To a cikin sallan bayan za ka iya neman taimako kuma kana samun shiriya daga Allah subhanahu wata'ala. Kalmar Larabci na sala an ciro shi ne daga tushen kalman sila, wanda yake nufin saduwa. Bawa yakan sadu da Allah subhanahu wata'ala. Sala yana nufin saduwa da Allah, shi sa nake kiransa zababben yanayi domin samun shiriwa. Idan muka yi karatun sallah muka karanta suratul Fatiha, to liman ɗin fa yana gaya mana cewa ya tunatar muna da hanyar shiruwa: kar ka yi ƙarya, kar ka yi cuta, so biyar a kowane rana. Ana ƙoƙarin jawo hankalinmu zuwa ga shirya. Allah ya faɗa a Kur'ani a suratul Ankabut, sura na 29, aya na 45.
اتل ما أوحي إليك كتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ku dinga karanta abin da muka saukar masa shi na daga Kur'ani, kuma ku tsaye da sallah, saboda ita sallah tana kare ku daga munanan ayyuka da kuma ayyukan alfasha. Sallah ita take daidaita ku a hanya madaidaiciya, yana kare ku daga ayyukan alfasha da kuma zalunci, haka kuma yana hana ku sabo. In har ka riƙe sallah da kyau, to zaka kana ayyuka na ƙwarai. Saboda a rayuwarmu shi Kur'ani ya koyar da mu akan sallah. To kaga Kur'ani ya zama dole duniya ta buƙace shi. Haka Kur'ani ya yi magana akan zakka, shine na uku a cika-cikan musulunci, umarni akan duk wani musulmi wanda ya samu tarin dukiya, wanda ya mallaki dukiyar da ta kai kiman da za a cire mata zakka sama da kilogram 80 na gold, to ita ko shi za su ba da kashi 2.5 a cikin wannan dukiya da suka mallaka. To ka duba umarnin kyautatawan Kur'ani. To da kowane ɗan adam wanda yake da dukiya a wannan duniyan zai ba da zakka da ba da wannan kashi 2.5 ɗin kyauta, da tuni an cire talauci a wannan duniyan, da ba za a dinga samun mutane da suke mutuwa da yunwa ba. Kuma akwai surori da dama a cikin Kur'ani wanda suke bayani akan aqimus salat wato zakat, a tsaye da sallah, sannan kuma a ba da zakka. Wurare da dama a cikin Alkur'ani kamar Bakara, Ali Imran da Suratul Nisa. Kur'ani yayi magana akan cika-ciken musulunci na huɗu, wato azumi, akan cewa duk wani musulmi balagagge wanda yake da lafiya, kuma in ba yana halin tafiya ba ne, to ya zama dole akan sa yi azumi. In a cikin watan Ramadan ne, dole ya ƙauracewa shan kowane abu da kuma cin abinci da kuma saduwa tun daga safe har zuwa faduwar rana, har iya tsawon watan Ramadan. To ni ina kiran Ramadan watan da ake kanikancin jikin ɗan adam domin a gyara shi. Kamar in kana da mota ko mashin, yana da buƙata ka dinga masa sabis, ko da kuwa bayan wata 3, 6 ko kuma shekara. To haka da za a kira ɗan adam a matsayin mashin, to a yana bukatan sabis aƙalla sau ɗaya a shekara, wata ɗaya kacal. To idan har za ka iya ƙauracewa shan taba daga safiya zuwa faɗuwar rana, to haka kuma ina ga za ka iya ƙauracewa shan taba daga shekarun da kake zuwa kabari. Haka in za ka iya ƙauracewa shan giya daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, to shi ma haka za ka iya ƙauracewa shan giya daga shekarun da kake har zuwa mutuwanka. Ramadan wata ne da yake ƙarfafa maka gwiwa ka matso kusa da Allah subhanahu wata'ala, yana kuma ƙarfafa ma gwiwa ka yi ayyuka masu kyau, sannan kuma ya hana ka yin ayyuka marasa kyau. Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Baqara, sura na 2, aya na 183, watan Ramadan yanda ya faɗa a Suratul Baqara, sura na 2, aya na 183, akan an wajabta azumi akan ku ne kamar inda aka wajabta ma mutanen da suka zo kafin ku, saboda ku koyi yanda ake kamewan kai, kuma saboda ku koyi takwa, kuma ku koyi bin dokokin Allah, kuma ku koyi yin adalci. To babban dalilin da mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu da yin azumi na wata guda a watan Ramadan shine saboda Mu koyi yadda ake taƙawa, adalci, bin dokokin Allah, kyautatawa. Kuma Kur'ani ya yi magana kan cika-cikin musulunci na biyar, wato Hajj. Ya zama dole a kan kowane musulmi balagigge wanda yake da lafiya kuma yake da dukiyan zuwa akan ya je wajibi sau ɗaya a rayuwansa. Yana da kyau ya yi wannan aikin hajjin a watan Hajj daga 8 zuwa 13 ga watan Zulhijja, ya je wannan gari na Makka da guraren da suka wajaba, Mina, Arfat, Muzdalifa, komawa Mina da karan kanta Makka a kwanaki 6 daga 8 ga wata zuwa ga 13 ga Zulhajj. Kuma akwai sura guda a Kur'ani, Suratul Hajj, wanda sura ne na 22. Kuma wannan hajjin shine babban taro da ake yi na musulunci a duniya, a inda saboda mutane miliyan 4 suke taruwa daga ɓangarorin duniya, daga guri irin su USA, Canada, UK, Pakistan da kuma India, daga Saudi Arabia da kuma ƙasar Najeriya, da Ghana da ɓangarorin duniya daban-daban. Kowane mutum yana sanye ne da zannuwa biyu na jikin kayansa. Kuma ba za ka iya bambance mutumin da ke gefe da kai ko sarki ne ko kuma talaka ba. Duka daidai muke a gurin Allah. Labbaika Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Gani nan na zo ya Ubangiji na saboda bautanka. To shine babban misali na dunkulewan 'yan adam a duniya. Ba a bambance fari da baki, ja ko yellow, kowa da yadi biyu na yadin da ba a ɗinka ba, kowa yana gaban Allah. To saboda Kur'ani mai girma ya koya muna bayani akan yin sallah da azumi da zakka da aikin haji. To ina sake maimaita muku, Kur'ani shine abin bukatuwa na duk duniya. Kuma Kur'ani shi yake nuna muna matakan da za mu bi mu samu mu shiga gidan aljanna, wato mu samu tsira. Allah ya faɗi a Suratul Al-Asr, sura na 113, aya na 1 zuwa na 3.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allah ya yi rantsuwa da lokaci, ya ce rayuwar mutum yana cikin asara, sai dai wanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka masu kyau, da kuma wanda suka kira juna zuwa ga gaskiya da kuma yin haƙuri. Wato masu imani kuma wanda suka yi ayyukan ƙwarai, da wanda suke kira akan gaskiya, da kuma wanda suke kira akan yin haƙuri. To wa'innan matakai huɗu ake so kowa ya samu ya cika su domin ya samu ya shiga ina? Aljanna. Na farko shine imani, imani da Allah. Na biyu,
Amal salihat,
ayyuka masu kyau. Na uku shine kiran mutane zuwa ga gaskiya kamar yin da'awa a musulunci.
wa tawasaw bil haqq,
To kuma na huɗu shine kira ga mutane da yin haƙuri da rayuwa da ibada.
wa tawasaw bis sabr,
Idan aka rasa ɗaya daga cikin wa'innan matakan, to ka tabbatar cewa ba za ka samu shiga aljanna ba. Duka wa'innan matakai huɗu ingancin su ɗaya ne: imani, ayyuka mai kyau, kira ga musulunci da kuma kira ‘yan uwa da yin haƙuri da ibada da rayuwa. To Kur'ani shine yake ba mu formulan da za mu bi mu shiga aljanna, gidan rahama. To saboda Kur'ani shi yake gaya muna formulan da za mu bi mu shiga aljanna, shi yasa na ce Kur'ani shi buƙatuwa ne na dukkan mutanen duniyan nan. Masoyinmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah, a Sahih Muslim an faɗi, bugu na 7, hadisi na 7417, Annabi ya ce wannan duniyan gidan yari ne ga masu imani, kuma aljanna ce na marasa imani. To akwai wani abin da ya faru da wani hafizi da ake kira Ibn Hajar al-Askalani, Allah ya masa rahama, shahararren malami ne. To kun san hadisi na Buhari, littafi mafi mahimmanci na biyu bayan Kur'ani. To wani ya zo ya kama ta macen jakan Ibn Hajar al-Askalani, rahama Allah a gare shi, sai kuma ya ce masa, na ji Annabi ko yana cewa wannan duniyan gidan yari ne ga masu imani, kuma aljanna ne ga marasa imani. Ya ce to amma kai kana da arziki kuma kana jin daɗin rayuwa, to ni kuma talaka ne, Ina sanye da yagaggun kaya, to ta ya za ka yi bayanin hadisin da annabinku ya faɗa akan cewa wannan duniyan gidan kurkuku ne ga masu imani, amma gashi kai kana da dukiya kana jin daɗin rayuwa, kuma aljanna ne ga wanda ba su da imani kamar ni, amma gashi ina sa yagaggun kaya? Hafiz Hajar ibn al-Askalani ya ce masa, na san abin da zai faru a rayuwar da zai faru na gaba, saboda a lahira rayuwar da za a yi, wato gobe kiyama, su masu imani za su samu aljanna. Kuma idan ka kwatanta aljanna da wannan rayuwar da nake a duniya yanzu, to ita aljanna ta ninninka sama da so biliyoyi duk wani daɗi da kake gani ake ji a wannan duniyan. Kuma ni na sani ku wa'inda ba ku yi imani da Allah ba, a rayuwar lahira za ku shiga jahannama, kuma jahannama tana da muni ta inda ko da kai ne ka bi kowa talauci a wannan duniyan, idan ka danganta da jahannama, to rayuwanka na nan zai zama kamar kana aljanna ne in ka haɗa da jahannama. To wannan shine bayanin hadisin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na Sahihul Muslim bugu na 7. To a nan za mu ɗan dakata, ku biyo mu domin jin ƙarashin bayanin malam Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.